A game da yunƙuri da kuma irin ƙoƙarin da ƙungiyar ta APED ɗin ke yi ganin ta tallafa wa matasa, musamman ta hanyar koyon ayyukan hannu, inda matasa maza da mata kimanin 60 ne suka samu wannan horo domin su iya dogaro da kansu har ma su tallafa ma wasu. Duk da yake wannan ba shi ne karon farko da ƙungiyar take gudanar da irin waɗannan ayyuka a ƙarƙashin jagorancin jagoran nata Ahmadu Salifu, inda ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan horo kuma ta yi mana ƙarin bayani irin abubuwan da ta koya kamar haka.
Na koya yin chouchou na yara, na koyi yin pouf wanda ake ajiye biskan salon, da kuma porte-clés da turaruka da ake saida. Su ne muka zo yau bayan koyon da muka yi, muka zo yau muna nan ga gabatar ma mutane a zo a saya. Wayan ga mutane sun tallafa muna, sun koya muna, sun ba mu abun ganga ayyukan, kamar sun ba mu kayan aiki kyauta don mu yi, don mu tashi don kanmu. Wannan ina iya ce wallahi babban amfani sun kawo muna. Sun ka kawo muna turare, kit na turare, da kit na wanda za a yi puff da shi, da kit na 'yan duwatsu wanda ake porte-clés da chouchou da su, da kuma chouchou abun ganga dozi dozi. In mun ka ida da 'yan duwatsu mu sa ga chouchou mu kulla mu zo mu yi exposition kinga. Zaman banza yanzu babu wannan zamani. Kowa ana so ya tashi, sai shi yasa su sun ka zo sun ka kama muna don mu tashi da kanmu, mu dogaro da kanmu. Ina so in zama babban ƙwararriya ga aikin hannu wanda za su kawo ci gaba ga ƙasa, tunda yanzu zaman banza an bar shi. In kana aikin hannu dole ne baka ta sa biskan wani, kana yi ma kanka bukatunka. Tunda wanga in an kama maka ba kai kada an kama maka, an kama ma yan gidanka, an kama ma kasa gaba. Tunda in ka iya abun gan aikin hannu, kana nan ga yi bukatun kanka, kana yi na yan gidanku, al'umma ma za ka iya taimakon su.
Ita ma ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ta yi mana bayani irin ayyukan da ƙungiyar ta sa gaba da ma gudunmuwar da take ba matasa, musamman a irin wannan tafiya da ake ciki ta girka Nijar sabuwa.
APED ƙungiya ce mai zaman kanta, mai yaƙi zaman banza, kuma mai ganin ta ƙoƙarta wajen kawo mai yara matasa. Hamma wani lokacin muna aiki da matan aure, duk wanda dai ya ga yana neman abin da zai taimaki kanshi na yau da gobe. Wani lokacin muna forman kusan 100 ma, wani lokacin har 100 muna kaiwa. Muna da abokan hulɗa, muna da Cercle Dev, akwai Dev, akwai Mercy Corps, suna da dai dama gaskiya.
Ta ƙara da cewa lalle akwai 'yan matsaloli da suke fuskanta, duk da yake amma ana iya cewa sannu a hankali kwalliya tana ga biyan kuɗin sabini.
Tunda wasu ko mun kira su su zo su ga abin da muke yi mu koya musu, za su ce idan dai ba sai an ba su kuɗi ba ne ba za su zo ba. Don wasu har tambaya suke yi ma za a biya su. Alhali mu kuma so muke mu koya musu abin da za su koya na su taimaki kansu da kansu ba tare da ka je ka miƙa hannu ba ko ka yi ƙaramin murya don a baka. Da aka ce roƙo baya da kyau, ko a addinance roƙo baya da kyau. Tunda yawanci waɗanda muka koya ma har yau har gobe suna zuwa suna gode mana. Akwai masu zuwa kuma nema su ma suna son a koya musu ayyukan hannu. Zaman banza baya da wani amfani. Kowa ya tashi ya nemi nashi, ya nemi na kanshi, ya taimaki kanshi, ya taimaki 'yan uwa. Tun da yau ƙasar mu Nijar babbar ƙasa ce, akwai matasa da dama ciki. Yau kamar su China, da wuya zaka iske yaro ɗan shekara 5 da baya aikin komi. Zaka iske ɗan shekara 10 yana iya ƙera wani abu na musamman. Me yasa ba za mu yi ba? Su ma koya suka yi suka cimma inda suke. To mu ma mu koya, wasu zo su koya gare mu. Masha Allah, mu ga sunan Nijar ta haɓaka, matasa kowa yana da aikin yi.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.